ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Mata da juriya aka san su, kun ga da juriya take, ba abin da bata yi ba da cikin, kuma wata 9 kuma ta yi hijira. Kowa ya san tsakanin Makka da Madina ya wuce kilomita 400 kuma a ƙasa, sannan ta haihu a can. Kaga ya kamata darasi ga mata, watan cikinta wata 9 amma take tafiya kilomita 8 ta je garu saurin ta kai wa Annabi alaihi abinci, kuma ta dawo gida, kuma hakan ta tafi Madina, sai da ta je Madina sannan ta haifi Abdullahi bin Zubairi. Amma yanzu mata sun saɓarɓarce, kuma ga wani abu da ake musu. Ko ɗazu bakon da na yi muna magana da shi, ce lokacin da yana aiki na federal government a Lagos da can ɓangaren, da yawa an riga an hure wa mata kunne, likitoci suna zuga mace kata naƙuda, ki zo ya muke operation kawai. To mata masu hankali na can sai su gudu arewa yadda ba za a musu rasa haihu da kansu. To wannan bala'in ya zo nan, mata sun daina haihuwa sai dai a yi musu aiki, shi zai karɓa kuɗinsa amma ta kasara. Dattawa sun ce nan gaba a sa ido, duk wanda ya tsawon rai sai ya ga sai sun yi dana sani. Yanzu suke da ƙuruci, amma wacce duk girma ya kama ta sai ta dana sani, kuma ba za ta iya gyara abin da ya faru ba. Mata da juriya aka san su, kun ga da juriya take, ba abin da bata yi ba da cikin, kuma wata 9 kuma ta yi hijira. Kowa ya san tsakanin Makka da Madina ya wuce kilomita 400 kuma a ƙasa, sannan ta haihu a can. Kaga ya kamata mata zama suna da ƙarfin hali da kuma juriya a kan irin wayannan abubuwan, ba irin yanzu da kawai duk sun zama cibis cibis cibis, da an zo kawai a ziga ta kawai shikenan sai a yanka ta a bada kuɗi, ita kuma ta zama makasara shikenan, tana zaune sai ɗinki ya buɗe ta cewa yanzu a yi silin ake ko me za a yi, a barka yanda Allah ya halicce ka shine daidai, amma ana taɓa wannan to an shiga matsala, ko me ku za a yi. To da ya kamata mutanen mu su lura, su ma likitoci su duba Allah, abinda Allah ya aiko annabi su ma akai na ce ta rawuka da kula da lafiyar mutane, wannan shari'a ba za ta karɓi abin da ake a yau ba. Wanda duk Allah ya ba wa ilimi amana ce, kuma sai ya tambaye shi ya amfani da wannan ilimin ya cimma burinsa, kamar yadda boka yake yi. Boka ne za ka zo ya firgita ka, ko ya zo ya ɗan tsobo ya ɗauko ya zo ya samo wani abu ya haɗa, ko da itaciya da ake sa sai wata ba sai na faɗe ta ba, in ya zaga ta aro da ka zo sai ya ɗauko allo ya watsar watsar watsar, sai ya ɗauko ruwan wannan jarkar ya wanke. Duk wanda ya sha wannan ruwan sai ya amai, kana sha ce sai ka tashi tsaye, wai ai wai san mu aka maka, shi kuma shi ya tsaya maka shikenan. To yanzu ma haka yanzu kuma ake sai a firgita mace, sai ta firgita a karɓi kuɗi a mata aiki an kasara ta. Bai kamata a ce mai ilimi ya amfani da iliminsa akan haka ba. Allah zai tambaye shi. Annabi alaihi zai ce lan tazula qadama abdun yawmal aqdama abdin yawmal qiyama hatta yusala an arba'i. Duk wanda ya tsaya gaban zatin Allah ba zai daga kafar sa ya bar gurin ba sai an tambaye shi huɗu. An umrihi fi ma afnahu, ransa fitan numfashinsa tun daga ran da ya balaga har zuwa ran da ya mutu, sai mu ce wa Allah bayanin yanda yi. Sannan an jasadihi fi ma ablahu, gangar jikinsa a ina ya tsofar da ita. Sannan an malihi, ita dukiya tambaya biyu ce, aina iktasabahu wa fi ma anfaqa, ta ina itara kuma ina ya kashe ta. Sannan an ilmihi fi ma amila bihi, iliminsa sai an tambaye shi wani aiki yi da shi. To wanda za a tambaye shi, Allah ce fasalu ahlaz zikiri, a yadda da wanda yake kwararre Kuma ya amfani da wannan tunzura mutum ya samu kuɗi, bai kyauta ba, bai kyauta ba. To wannan haka shine abin da zan iya cewa. Wannan Allah taimake mu, Allah da mu kan siddi, Allah da mu kan siddi, Allah shirye wannan al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.